أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To yanzu za mu shiga haƙƙi, ina gana shahida ne? Na'am? Na 17 ne ko? Haƙƙin me za mu tashi? Mu'allim ko? To mun yi na sa'isuka bis sultani. Sa'isuka bis sultani wanda yake jagoranta, amma haƙƙo sa'isuka bil ilmi kenan ko? To wannan shi kuma kaga ya bambanta, wancan mai iko ne, har muka yi misalsalai da irin su gwamna ne, su wane ne, iko iko ta ɓangarori daban-daban, kamar irin su sarkin gari, su waye. To kowa daga ciki yana da haƙƙi a kanka. To yanzu kuma za mu yi haƙƙi ne akan abin da ya shafi wanda yake jagorantar ka a fagen wani al'amari na ilimi. Ilimin nan a addinance ne ko me, yanzu ko da ɓangaren isma, kaga ɓangaren ilimi ne ko? Haka kuma a ɓangaren duk wani department da ka sani. Haka nan akwai a Najeriya ana cewa akwai kwamishinan ilimi, akwai wane ne ko? To a dunƙule sai mu dogoru sai mu da aji ko makaranta inda ake zama a yi karatu na farko. To haƙƙin wanda yake karantar da kai karatun ko haƙƙin wanda yake maka wa'azi. Misali yanzu ana taro a Husainiya ko? Na'am? To mu ajiye ta babban makaranta, ita ce take haifar da ko'ina a yanzu. An lura? To yanzu za a yi mana magana akan haƙƙin malami wanda kuka sa shi a gaba kuke karanta, kuma za mu ji wani irin malami ne. An lura? To shine sai yake ce mana wa amma haqqu sa'isuka bil ilmi, haƙƙin wanda yake jagorantar ka a fagen al'amarin da ya shafi ilimi shine ya ce fatta azimu lahu, shine ban girma a gare shi. An lura? Wa tauqiri li majlisihi, da kuma tauqiri kaddara majalisarsa. Yanzu misali idan aka ce mutum ya zo sayyid yana ana ko na hajjil balaga ko ana tafsiri ko sai yana magana, sai kai mana hello, eh wallahi da yake yanzu ka san muna Husainiya a yanzu haka ma sai hafizahullahu ne yana cikin ya kaddara sayyid, ya kaddara Husainiya, kuma lokacin sayyid yana bayani, to ya shiga haƙƙin sayyid. An lura? Ko kuma wani mun dan kwana biyu mun haɗu ba tun ya bona da Husainiyan nan sai fa yana karatu, to wannan shiga haƙƙinsa ne. To kuma daman irin wannan malamin ake nufi, ba wai irin wannan zaman da ina wannan, a'a, ana nufin wanda kake zaune a gabansa yake baka shiriya, shiriyar da idan da ka kuskure ka wabce. An lura? To irinta, to tauƙiri kamar da yake cewa Allah ta'ala ya aiko mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tu'azziruhu wa tuwakkiruhu. Wasu suna bai da kalmar kan Allah, amma hatta shi kansa dan aiken tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu abani wa tusabbihu, dan aiken da ya ga shi ma me ya tasbihin Allah subhanahu wataala, tsarkake shi daga abin da bai dace da shi ba. To shi ma manzo Allah ana tasbihin sa, ana tsarkake shi, ba za ka ce subhana Muhammadu ba kawai ne ya ce kaji mushrikai, ba na yake ni ba ko yawwa. To shine yake ci haƙƙinsa shine ka wannan ɗinsa, abin nan ka girmama shi, wata husnul istima'i ilaihi, da kuma kyakkyawan sauraro. Me kyakkyawan sauraro ga mai koyar da karatu? A yi ji na gane ko? Shine wa husnul istima'i ilaihi wal iqbali alaihi, da kuma ba da hankali ka kaf. Yanzu in ka ba da hankalin ka zuwa ga karatun da in sai na karatu mutum zai ɗau waya, ai ina ko buɗe ta ma ba zai bata ma a buɗe ba, balantana ma an ce yana daga cikin al'amuran kamar irin su shak su haka nan ma bisa al'adar ba ka taɓa jin wayarsa ta yi ringi bai dai ta ɗanyi. An lura? To shi ne. To su ko kallon wayan ma ba sai suna gaban su sai a gane abin da yake faɗa kowane lokacin shi ake ji. Kuma alhamdulillah yana daga cikin abin da mahasada suke wa sayar magana, suke masa hasada cewa ya mallake kowa. In ya hau mambar ya gaji wurin tsat magana ta kawai kake ji. To wannan haka Allah ya ga dama. Allah yana daga cikin hasada da mahasada suke sai ga mutane miliyoyi, amma in ya miƙe tsat Sai ka ji tsat duk gurin. To wannan Allah ne mana baiwa da ya kasance muna haka a gaban malamin mu, sai mu gode ya Allah madaukakin sarki. Alhamdulillah ala hadhihi ni'ma, mun gode ya Allah. To wannan shine. To bayan saurare na girman majalisar mai karantarwa ya hau kanmu ko miki da kyakkyawan saurare, wal iqbalu alaihi, da kuma fuskantar sa. Ka gane, ka san akwai iqbali hissan wa ma'ana, shi kake kallo yana karatu, ma'ana kana fesin ɗinsa inda yake. Akwai kuma zai iya yiwa kana fesin ɗinsa amma zuciyarka tana wani wajen. To haka ake so da hissan wa ma'anan ka zama shi kake kallo. Ka san ai ba zai yiwu a ce sai yana jawabi ko kai kuma ka juya bayan haka kake kallo. An lura nan ga inda sai ɗin yake jawabi ko maimakon mai da shi kamar Ka'aba, ya ake a Ka'aba duk rawun ɗin nan kaga ai ba a juya mata baya, kowa kallon da yake ko. To haka ya kamata kai wa malamin ka idan yana magana da kai ko yana karantar da kai abin da ya shafi addini, au ilimi zan ce, afwan, ba lalle ilimin ya zama addini, yana koyar da kai ilimi, ilimi ake taɗi a nan ko. Wa Allah tarfa alaihi sautaka, kuma kar ka ɗaga sauti a gaban malaminka. Kaga wala tujiba ahadan yasaluhu an shay'in yakunu huwa alladhi yujibu, kar kuma ka ba da amsa ga wani wanda yake tambayan malami akan abin da shi ne zai ba da amsa. An lura? Wani ne ya miƙe ya ce, aka maka lawu kalma kaza magana ce da Allah kaza ne ba. Ayya. An lura? Ba a yin gagga ba da amsa ga wanda ya tambayi malami akan abin da ya faɗa, shine zai ba da amsa. Ko an ce an taɓa yin wata ƙadiyya ko a Husainiya, an zo da tambaya aka yi malam Turi ce wannan sai ko ya ajiye, sai da zai karanta ce wannan ai malam Turi ne zai amsa ta. Ko ka lura ga an yi wannan ƙadiyar yawwa, shi an ba shi ce wannan ai sai to yanzu da ya kallace ta kaga ya san abin kila ya shafi al'umma ne ol gaba ɗaya, kuma ya san al'umma ba ta ba ce ta sai ce. Amma tun da aka ce ya amsa ba ya ba shi izini, alhamdulillah. Ka gani ko? To akwai abin da ba amsar ka bace ba,
Yana da
ba amsar amma ba zai faɗa ba, saboda menene? Ba shine Abul umma ba, sai Abul umma ya zo shine zai amsa. Ka ji mabiyayya ta hakika jama'a. To kuma wala tuhaddith, haka yake, wala tuhadditha min majlisihi ahadan, kakai magana da kowa a majalisin sa. Shi wannan malamin da muke magana, mu nan mun ɗauki malam Zakzaki ne muka sa a wannan ƙausin, shine ma'auna, kuma zai kawo mana inda zai sako ya bazu kuma zuwa ko ina. Me yasa ake gaya mana haka? Yace kuma wala tagatabu inda hu ahadan, kakai gulma kowa a gunsa. Karka ce zaka ce masa wane yayi kaza, wane kaza yake, kaza kaza wane yake. Shi ma yana daga cikin haƙƙin malami a kanka, kar ka kai masa ƙarar kowa. In ka kai masa to kanka ka cuta. Ko kar ka kai masa ƙarar kowa, wala tagtaba indahu ahadan, kar ka yi gibar kowa a wajensa. Ƙila wani ya ce inda huɗu na ai ana nufin kamar cikin Husainiya an sai yana nan, kar ka yi giba, ba wai shi ka je ka kai masa maganar kowa ba. Ba haka ba ne, in dai kai ne ka fahimci haka, haka ake nufi. Ka je ka yi masa kuskus. An lura? Wata rana akwai wani abu da ya taɓa faruwa a wani guri da ni ne da wasu. Sai na zo samu malam Turu a falo, nake ce akar makum lawu, kaza da ake yi, ni ina ganin bayan Allah na su zo mu tattauna, in ban musu abin nan, ba na son su a koma daga bayan fili ana wani ɗan kuskus. An lura? Sai ce to ai kai ma yanzu tunda ka zo kana gaya mun ba sa nan, kai ma ɗin kuskus ɗin kake, ko baka lura ba? Kai ma yanzu tunda ka zo kake gaya mun ba sa nan, ai kuskus ɗin kake. Kai malam Turi ya cika abin a saurare shi, kaji babban mutum ne, ba a gulma a gaban malam Turi. Ko magana da kaje da ita ko haka take, dole sai sun zo, ka je ka neman su mu zo. Kuma yanzu nan in ka faɗa magana gaban malam Turi in yi shiru, wanda ka faɗa yana zuwa zai ce wane me kake sha ɗazu, maimaita mu, sai ka maimaita.
Sai ce ka ji abin da ya ce? Ce eh. To sai ya saurare ka kuma. An lura? To da haka Malam Ture yake zama da kowa, kuma da haka ya markaɗe duk wani da shedan da shedanansa. An lura? To kaga haka ne na gaya masa, ce ga abin da yake faruwa. Amma na ga an koma gefe ana wani kuskus, sai ce ai kai ma yanzu tunda ba sa nan. Kuskus ɗin kake, kaga na karanta anan ko? A'a. To haka yake, bin wani baka da wani kadari a wajen Malam Turu da zaka je masa da abin da ba daidai ba ya barka akai, ba zai yiwu ba. Shi yasa ni da abin da ne a gaban Malam Turu inda na ji an man shiru, to na san na ci sikiri ne. Ko mai ko kalmomin waƙa ne. In dai zaka zo ka farta waƙa gaban Malam Turu, in dai bata bai sai ya kira ka ya ce me kake nufi da kaza. To wannan shine cikakken abin da ya kamata. To kaga shugaba kenan ko? To saboda haka kar kai giba kowa indahu a gunsa shi shugaba. Ka gani ko? Wa anta dafa'a anhu idza dhukira indaka bisu'in. Ka gani ko? Kuma sannan wajibi ne a kanka kasancewa an ta dafa anhu, ka bashi kariya, idza dhukira indaka bisu'in, in aka ambace shi da mummunan abu ka bashi kariya. An lura? In aka ambaci malaminka da mummunan abu ka bashi kariya. Ka gani ko? Wa an tastura ne zai zama wa an tastur uyubahu, kuma wajibi ne ka suturta aibun malaminka. Uyubahu, ka suturta aibun malaminka. Wa tuzhira manaqibahu, ka bayyana kyawawan ɗabi'u. An lura da wannan abun? Yanzu a nan kamar yadda nake cewa tun farko da ma ana cewa wa'annan fagen kamar ana magana ne akan a'imma. Akwai imamin da zaka ɓoye aibu? Yanzu misali kamar sai a ce ka taimaka ka ɓoye aibinsa. Eh? Yana ina?
Ai sai ka tambaya ba.
Ga maƙiya ma suna cewa sun yi shekara 6 suna neman aibinsa, ba ma a Allah ba. Aibinsa a ƙasa Najeriya, ƙaza ma ƙasa irin Najeriya, a dokar ƙasa irin ta Najeriya, suka shekara 6 suna neman aibinsa ba samu ba. Ko? To sai ka ce za ka ɓoye, ka ce ai ni kwana inda zan faɗa kamar Hamza Lawan. Ai amfanin da aka ai malam zai malamin sa ne ko? To shi ne yake ƙoƙari ya bayyana aibu. Yana matsala gu kaza, yana da matsala gu, in ya gaggaya masa ya ba ta amsa, an zo kotu an zauna da an tattauna ce kai ai wannan abun ma duk ba shi ma ba aibun ba ne, ai ka je ma kaza kaza. To kai da baka san wannan malamin naka ba sosai. Ce a ai da yake ka san kaza kaza, kuma shi mutum ne mai wayo, duk abin sa kaza ko baka lura ba, wai dai ya fito dai ya ce ba dai shine makaryacin, a'a ba zai ba. To irin wannan da kenan. To in aka ce wa anta sutura uyubahu, malami kaga yanzu ya tashi da kan irin su Sayyid da sauransu, a'a uyubahu za mu ƙara sakowa ƙasa. Ko yanzu ba ka iya zuwa cikin wasu mutane haka kawai baka san su ba, sai ka ci kai kaga harka duk ta rabu. An lura? To wannan shine mu a nan in wannan ne uyubi, in an ce uyubuhu sai dai aibi na mutanensa. Ba shine aka ce inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika. Ina zambin, ina laifin annabi, ina zunubin sa? Yawwa. To wasu suna fassara min dhanbi ummatika da kuma duk sauran wani abu dan shi a yafe mana zunuban mu. An lura? To wannan dai misali ne nake ka kawo mana cewa saboda kar ka ɗauki kamar tunda na ce shi malamin anan muna da ban sai, kuma da aka ce ka sirranta aibinsa sai ka kuma tafi lalime. Ko ka ce to kaman me, kaman me da me, ko amma gaba ya ƙara mana magana ko wa tuzhira manaqibuhu, ko to duk tsaye mutum yanzu sai dai ya faɗi manƙaba, ko sai dai ya faɗi manƙaba, amma ba dai maznaba ba. Sai dai ya ce manƙaba, manƙabati. Ko shi Hamza ai zaka ji ya kawo tarihin sai ko zaman kwamiti da ake, ko ya faɗa inda yake cewa sai da ubansa ne na ruhi kaza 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 kaza. Daidai lokacin da aka yi ƙadiyar sulhun mutanen Kano ma ya kawo wasu manaƙib na Sayyid. To akwai wani lokaci zaka ji in ya bushi iska, in ya fara kawo Sayyid yana da kaza, mutum ne mara mantuwa, yana da kaza, yana da tawakkali, yana da dogaro da kafewa akan abin da ya tsayi, kuma da haka ake so ai mutum ya zama ko. To shi ne. To amma daga cikin aibinsa sai ya ce yana ma tun da ya taso hasada aiki wa masu mulki, mun yi mun yi kuma ya tsaya takara ya ƙi. To.
Kaga ai a bakar tasa takare inda ya magana takara ko mun yi miye tsaya tsaya takara shi ma in ikon yake so sakarai ba lura ba. To shine wannan abin da yake faruwa da abin da ya shafi shi Mallam Hamza ko wa in kana haƙuƙa haka yake ko na yi tsallake? Na'am, na yi tsallake. Na'am, na'am, kada. Okay, to ashe baya na goma wala tujalisu aduwahu haka yake, kuma kar ka zauna da maƙiyinsa, kar ka mai da maƙiyinsa abokin zamanka. An lura? Kar ka zauna da maƙiyinsa shi wannan malamin naka. Wala tu'adiya lahu waliyan, kuma kar ka gaba da masoyinsa wanda ka san nasa ne kai gaba da shi. Walayan nan jama'a bata ƙara fitowa inna mawalikum Allah wa rasulu. Yawwa, wanda ya jibinta al'amarinsa zuwa gare shi, kai wanda ya ɗauke shi jagoransa, kaka gaba da shi. Amma wanda yake gaba da shi kaka mai da shi abokin zamanka. Yanzu misali kaman Hamza Lawan kace ai saboda wahala ko to kana wahala a ce ka mai da shi abokinka, ba wahala kake, wahala kake yanzu zai jan. To shine wala tu'adiya lahu waliyan, kaka gaba da ma wanda ya jibinta al'amari zuwa gare. Fa idza fa'alta zalika, in kai haka, shahidat laka mala'ikatullah, mala'ikun Allah za su yi maka shaida. Ba ma mala'ikun Allah za su yi maka shaida, za su yi maka shaida. Ka gani ko? Bi annaka qasattahu, kai Allah kake nufi, kuma wata allamta ilmahu, kuma ka koyi ilimin wannan malamin da gaske tare kake da shi, shine bi annaka qasattahu, mala'iku za su yi maka shaida kana tare da wannan malamin, kuma sannan wata allamta ilmahu, kuma ka ɗauki ilimin, kana neman ilimi a wajensa ne lillahi azza wa jalla, dan Allah, ba dan ƴar kula ba. Yanzu masu Imam Ali tambaya akan karan nan na ɗazu, wannan ilimin da suke nema dan Allah suke nema, so suke a ce ya kasa. Amma Ali ya ja su har ƙarshe sai da ya feɗe musu, wai buri ake cewa ko? To shi kare ne ya feɗe musu, ya bindi da dai kai wannan mutumin ba zai ƙuru ba, ko baka lura ba? Yawwa, to shine. To ka gwada cewa mala'iku za su shaida cewa kai kana tare da wannan malamin, kai ka ɗauki ilimi a wajensa lillahi, dan Allah azza wa jalla mai girma da buwaya, lalin nasi, ba dan mutane su ce kai ma kana zuwa wajen wani. A ai su ne manya manya akwai, ai daga wani in ka cire wani ai sai shi, shi dan haka yake abin da yake na an lura. To shine mu ƙara gaba ko mu bashi nan? Ku nake tambaya. Mu ƙara gaba ko mu bashi nan mu maimaita? Za mu maimaita, a maimaita ko? To shine, saboda ya kamata a rinƙa lauma ƙarama ko? Kar mutum ya fara lauma in an ce a ƙaro yarin ko yawwa ba zai iya faɗa da baki ba, sai dai ya girgiza hannu ko? To shine ya ce haƙƙul mu'allim, haka ne? Haƙƙin mu'allimi shine mai karantarwa, mu'allimi. Mu'allami kuma shi wanda ake karantarwa. An ce haƙƙul mu'allami, haƙƙin wanda ake karantarwa kenan, ɗalibi. Haƙƙul mu'allimi, haƙƙin mai karantarwa. Mudarrisi, mai karantarwa. Mudarrasi, mai ɗaukar darasi. Irin wannan abubuwan mu dinga dagewa muna da iya su. Mudarrasi, mai ɗaukar darasi. Mudarrisi, mai karantarwa. Mu'allimi, mai karantarwa. Mu'allami, wanda yake karatu. Tariqul menene ta'limul muta'allimi, tariqut ta'allumi, karantar da mai neman, muta'allimi mai neman ilimi, shi kuma shi nemowa yake muta'allimi. An lura? Yawa, mu'allimi shi kuma mai ilimta. Wato shine dai mu rinka gane wannan abu. To sai yake cewa wa haqqu sa'isuka bil ilmi, a haƙƙin man da yake janka a fagen ilimi shine sa'isuka kenan, jagoranka. Shine ya ce at-ta'zimu lahu, ka girmama shi. Wa tawqiru li majlisihi, ka girmama kuma majlisihi kamar makarantarsa kenan. Wa husnul istima'i ilayhi, kuma ka tsaya ka sauka kyakkyawan saurare. Kada sai an gama a ce jama'a me aka ce ko ina muka kwana, mutum ya ce kai wai ina ma muka kwana nan ko kaga an samu matsala. To shine a wal iqbala alaihi, kuma ka fuskance shi, ka ba da hankali. Kada ana karatu ana ku bani hankali na ko, to an samu matsala. Wa alla tarfa alaihi sautaka, kuma kar ka daga sautinka sama da sautinsa. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din. Dan me?
An tahbata amalukum. Kaga ashe za a samu matsala. Aiki ya ɓaci haka haka. Wala tujiba ahadan kuma yasalu. Karka amsa wa kowa wanda ya zo yake wannan malamin tambaya ko ka san amsa. Ka gani ko? Shay'in wani abu yakunu huwa alladhi yujibu, wanda shine zai ba da amsa. To kakka ya tambaya akan wannan. Idan kuma mutum ne zai tambaya akan fagen lafiya, sai aka ce ina su Malam Habibi ne da su Malam Turi suke, ko a ce ina su Malam Yahaya, wannan magana ce ta yin isma, sai ga ya matsa ya ce to ga abun magana. Kaga wannan yanzu shine yanzu ya ba da yawa. To haka kuma su kaga suke da wannan adalci, mai haƙƙi za a bai. Wala tuhaddisa fi majlisihi ahadan, kuma kakai magana da kowa. Tuhaddisa zai iya magana irin wannan, ko tuhaddisa ka ba da hadisi, ka kawo wani hadisi ga wani, ka ce akwai wani hadisi manzo Allah ya ce, kamar an kawo wani hadisi ka ce akwai wani hadisi ma, ka nuna irin kai ma ba daman nan ne, ai kai daɗe ana yi, ko an kawo hadisi ɗaya ka ce ai akwai wani hadisi ma bayan wannan a guri kaza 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 kaza, ka rubuta shi. Kana faɗa ka ce rubuta shi ga nan, sai ya faɗa bayan wannan da malam yake gaya ma, an lura to an samu an yi a rubuta, ba a haka nan. Yace wala tagata ba indahu ahadan, kuma kaka kai gulma kowa wajensa, kaka kai gulma kowa wajensa. Wannan haƙƙi ne na malami jagora, kaka kai gulma kowa wajensa, haramun ne, ka shiga haƙƙinsa, bai girmama shi ba. Duk abin da ka san ba haka ba ne ba, duk abin da ka san ba bushara bace, ba farin ciki ba ne, kaka je ka gaya masa. Wa anta dafa anhu idza dhukira indaka bisu'in, ka ba da kariya a kansa in an ambace shi da mummunan ambato, kai iyayenka. Ya ka gani wani da yake ba mu labarin Sheikh Turi ko mai haƙuri ne shi in akan kansa ne, ake cewa lokacin da aka tsare su a kurkukun Kaduna, in ka ji hayaniya to wani ya zagi Malam Zakzaky, kana taɓa masa malami to sai an ji, to ga inda ya ɗauka na. Ka ba da kariya a kansa in aka taɓa shi a gaban ka da mummuna, an lura? To ka gani fa irin wannan abin nan da ya shafi malami kenan. Ina da abin da ya shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, malamin annabawa da mala'iku da kowa da kowa, an taɓa shi za a iyale. Amma tambaya yanzu kana baraza, sai mutum yake wani irin abubuwa da bai dace ba, bai dace ba, sai aka ce haka Malam Zakzaky yake koya muku. Yanzu da kai da wanda ya soki Malam Zakzaky, waye ya soke shi? Yawwa, ni da ne mummunan aiki in na mummuna ko ni ne na soke shi, amma inda na kyautata ne fa, kaga ba za a yi haka ba. To su ma waɗanda suke sukan manzon Allah duk irin wannan abin shi yake faruwa. Shi yasa da imma suke cewa kunu zainan lana wala takunu shainan alaina, ku zaman mana kwalliya, ka ku zaman mana shainu, abin da za a gani a jikinmu a kau da kai ko. To shine abin da ake taɗi a nan. To ka ba da kariya a gare shi in aka ambace shi a gabanka da mummuna, ka gani ko. Kuma wa an tastur uyubahu, kuma ka sassata aibinsa in akwai ko. Wa tudhhira manaqibahu, ka bayyana falalolinsa, shine manaqibi. Aka ce manaqibu Ahlul Bait, ma'ana ma falaloli irin manqaba, aka ce wannan abu manqaba ne, abin da za a faɗa a ce duk ba mai irin shi wannan da aka faɗa a kansa. Ai manqaba ce a wajen Sayyida Zahra, ba mai baba irin nata duk duniya. Manqaba ce a wajen Sayyida Zahra, ba mai ƴaƴa irin nata duk duniya. Manqaba ce a wajen Sayyida Zahra, ba mai mahaifiya wadda ta farantawa manzon Allah irin tata duk duniya. To manqaba ita ce ake kira da manaqib. To ka bayyana manaqib na shi malaminka. Wala tujalis aduwahu, kar ka mai da maƙiyinsa ɗan majalisarka, kar ka zauna tare da maƙiyinsa. An lura? Wala tu'adi lahu waliyan, kuma kar kai gaba da masoyinsa. Fa idza fa'alta zalika, in kai haka dangane da abin da ya shafi malaminka, shahidat laka mala'ikatullahi, mala'ikun Allah za su shaida, za su sa maka sitamfi bi annaka qasattahu, kai kana tare da malamin. Ka gani ko? Kuma wata allamta ilmahu lillah, ka ɗauki ilimi a wajensa dan Allah azza wa jalla, buwayi maɗaukaki, walalin nasi, ba dan mutane ba. An lura? To wannan shine Allah ta'ala, wannan abin da Imam Zainal Abidin ya gaya mana, Allah ya mai da mu duk haka a wajen sai.
Abinda muka yi na kurakurai, abinda ya shafi haƙƙin sai da akan mu, Allah ya yafe mana, sai ya yafe mana. Yawwa, abinda zamu gina nan gaba, Allah ya sa duk mu yi irin wannan abin da Imam Zainal Abidin yake gaya mana tsakanin mu da malamin mu. Kowanne yace gashi nan, ku ji da ya gare shi a madadina a garin ku. To Allah ya taimake mu, alfama annabi da iyalansa. To shine bari mu yana da zango a nan. Yawwa, ma salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.